Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam. Fata alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala safwati halqillahi alal itlaqi sayyidil awwalina wal akhirina Maulana Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mubarakin wa ashabihi al-a'immal mujahidin. Wa ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda Ramadan ta wuce mun ije karatu lokacin da Ramadan ya zo bisa dalilai na wato asalin gudanar da tafsiri. To kuma gashi yanzu mun dawo makaranta, mun dawo makaranta tun ranar Asabar, alhamdulillah karatuttuka da ake yi suna tafiya. To kamar yadda aka sani da shi Laraba da Alhamis su suna da rana ne keɓantattu. Shi Laraba mun ijiye sa domin karatu na wannan alfiya wanda shi wannan faƙiri mai magana Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da iko aka rubuta. Ita wannan alfiya na fara rubuta tun Maulana Sheikh Ali Harazimi yana nan. Wato kaga tana neman za ta kai shekara 18 baya. Lallai ina tunanin haka nan. Har kwafi ma daga cikin wasu kwafi haka na ɗan fallaye haka, samfur haka mun kai masa. Eh, ƙwarai kuwa. To amma dai ba a ci gaba da kammala ta ba sai bayan wafatin shehi da jimawa. An gane ko? Yau tunda ita wannan kamar shekara 3 kenan da gamawa ɗin. An gani ko? Yawwa, to duk da dai mun faro karatun da can, amma kuma ‘yan uwa abokan karatu sun ga cewa mu dawo farko, ko ba haka ba? Don har sharhinta da muna tafiya ne da karanta ta da sharhin, sharhin yana nan in ba ku manta ba. To amma dai mun ga yanzu mu karanta matanin. An gane ko? Mu karanta matanin. Muka kai ga karanta matanin haka, to kuma ma dawo mu biyo sharhin, duk da ba an gama sharhin ba. Yanda nake shi ne baitocin da za mu karanta su, to sai in sharhanta a wancan zaman karatu kenan. Haka na rinka yi, wanda in za mu yi baitoci biyar, to sai in sharhanta baiti biyar ɗin. In goma sai in sharhanta baiti biyar ɗin. Wai ina ganin haka zai fi mana sauƙi. Yawwa, to amma dai yanzu lallai na ga wannan tsarin da kuka ɗauka mai haka nan ɗin. Allah ya saka Maulanmu Shehu Nafi'u Mina da alhairi, in ba domin gudunmuwarsu ba da suka ba da mawa littafin, duk da hali ne yanayin rashin lafiyarsu, duk da su rashin lafiyarsu martaba ce. Shi kansa yana faɗa a cikin taƙarizi da ya ma littafin, ya ce walaula halati as-sihiyya la awfatu lil kitabi ma yastahiquhu. Au kama ƙala dai na gani a cikin taƙarizin da ya nan, ya ce walaula halati as-sihiyya, baicin yanayin halin jiki nawa, an gani ko? Ya ce la awfartu lil kitabi, da na wato asalin ai la awfartu li hadhal kitabi, wato da na cika ma wannan ai littafi mastahaqqahu, abin da ya kamata in bashi min taqrizil wafiri, na wato asalin a taqrizi cikakke. Wassalamu ala munazzalu alaihi. Shehu ya ce Allah ya Ubangiji ya ƙara yadda ga wanda aka saukar masa, walau wa Allah wistaqamu ala tariqa la askainahu ma'an gadaka. Shehu ya wannan shekara guda kenan ya wannan taƙarizi ranar 27 ga watan 2 1404, wanda ya daidai ai da miladiya 23 ga watan 9 2002. Allah ya ƙara ma Shehu Nafi'u yadda da dukkan sadatuna. To za mu tafi ga karatun alfiya ɗin. Alfiya shi kamar da yake an sani baiti 1000 wato a cikin wani fanni. Wannan ba farau ɗin, akwai alfiya a usulu, akwai alfiya a fiƙihu, akwai alfiya a nahawu, akwai alfiya a mustalahu, a ulufu dai ga sunan wanda malamai duka sun yi shi. A ɗariƙan ma akwai alfiya, an gane ko? Yawwa, da yawa daga cikin bayin Allah ai sun yi.
To amma ita wannan alfiya ba wai akwai wani abu ne wanda yake ba shi a waɗancan rubuce-rubuce da aka yi ba, musamman wanda suka rubuta alfiya a cikin nau'inta, da wai ake ganin bari a zo a faɗi abin da ba su faɗe shi ba, ko a ƙara kan abin da yake cewa su ba su iya kawo shi ba. Haka nan ne ba. In dai da wani abu muhimmi ba'isi akan rubutun nan, baya wuce ɗayan abu biyu. Na farko, shi duk abin da aka ce maka an yi taɗawiri, to la yahlu an fa'idatin, at-tadwiru la yahlu an fa'ida. Ko da ƙasa ne ka kwaɓa za ka yi gini, ka ije ta a nan, ka sake dawo da ita a nan, ka ɗauko ta a nan, ka sake dawo da ita a nan, gwargwadon yanayin juya ta, yanayin aukin ƙasan da kuma kwalitin ƙasan yayin da ka manna ta a garu. To shi taɗwiri haka Allah Ubangiji ya sanya shi. Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi umarni da a yi rubutu, kuma sannan Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da alƙalami da abin da ake rubutawa da masu rubutawa, nun wal qalami wa ma yasduru. Yakin da zai yi intifa'in jununi da aka wasafa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi annabinsa Sayyidina Habib, ya ce nun wal qalam wa ma yasduru. A nan Allah ya yi rantsuwa da abu biyu in ka cire nun ɗin. Allah alamuhu bi muradihi bi zalik. An gani ko? Amma dai wal qalam, to shi mun san alƙalami. Sai Allah ce wa ma yasduru, da abin da suke rubuta. Ashe kaga a nan shi ma masu rubutu da rubutun da abin da ake rubutun. To saboda darajan alƙalami da darajar rubutu da darajar masu rubutu, to yasa kowa yake da kwaɗayi. Ko da alu kake da ikon dai ka rubuta, kai ma ka ɗauki, in dai zai isar da ilimi ko zai jaddada ilimi, to kai ma ka ɗauki alƙalamin ka dangwala shi a tawadanka ka rubuta alu don wani ya amfana, ko don ka sabunta abin da yake an rubuta shi, ka sake nuna ma mutane shi. Kuma ilimi yana da wani abu, rubutu na da wani abu. Idan aka ce an rubuta abu shekaru 100 ko shekaru 200 da wannan, ƙila mutane sun karanta shi, sun san shi, ba ma za su neme shi ba, wani ma ba zai mai da hankali a kansa ba. Amma a lokacinka idan ka rubuta wani abu, in wani ya rubuta wani abu a lokacinsa, sai a ce wani ya rubuta kaza, sai ce a a a, to sai ji sai ya nema. Maimakon ya nemi wancan ɗin, ba zai nema ba. In da za a bar shi har ya mutu, ba zai nemi wancan ɗin ba. Amma aka ce ga wani mu'asir nashi wanda suke lokaci ai guda, ya ko da ko kwafo wancan ɗin yayi, ai duk kwafe ne, ko ba gaskiya ne ba? Ya kwafo wancan ne, to ya taimaka ma wani yanzu ya ce a'a, wani ne ya rubuta, bari in ɗauka in gani in karanta. Kaga an taimake sa. Inda an ƙyale sa wannan bai haka ba, da bai tura shi ya karanto wancan ɗin ba. To duka wannan dai ala ayi halin, duk abin da aka ce an maimaita shi, to la yahlu an fa'ida, baya wofinta a barin fa'ida. Na farko, Allah ya yi umarni da a yi rubutu, ya yi umarni, ya yi rantsuwa da alƙalami, ya yi rantsuwa da abin da aka rubuta, ya yi rantsuwa da masu rubuta. To ashe wannan ya nuna girman rubutu ala ayi halin kana. Kuma domin ya sa abin da da wani bai ji ya karanta ba, zai ji to ji ai shi an ce ga wani ya jaddada shi. Ina fata mun gane, a sa wani ya ɗauka ya karanta shi. To ala ayi halin dai baya rasa fa'idoji masu yawa. Wannan alfiya kenan. A Zariyar mu nan, alhamdulillahi, akwai irin su shehinnan Zaria ɗin, wani abƙari wanda irinsa dai a Zaria kam suna da yawa, amma dai shi ya zamo har yanzu ya zamo wani unwa. Abin da ke nufi da unwatun kwarwa shine Sheikh Umarul Wali. Shine nake jin yana da baiti 50,000 akan sarfu, 50,000 akan sarfu, baiti 50,000 akan sarfu. Muna Amir wani lacco namu ya ce to akwai wani malamin su ya ce da ya taɓa samun ko 20 da 20,000 da to biyar ne ko wani magana dai ai mai kama da wannan. Eh, Allah Ubangiji ya taimake mu. Yawwa, an gane ko? Yawwa, to. Da Lokacin da muka kai ma Maulana Prof, ni ban je ba, amma wanda suka kai masa dai sun dawo sun gaya mai Maulana Prof Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa yadda da tsari da inaya, ya ce lalle nan dai ɗan tsuki tsukin mu Zaria nan dai rabon da mu ji motsin alfiya ce tun lokacin kakansa Sheikh Umar Luwali, kaka ne ga mama, ƙwarai kuwa, Allah ya saka da alkhairi. To ga sunan da muka yi mata, kuma alhamdulillah kafin mu je ƙofa a buɗe take, har yanzu mu kanmu nan muna kan gyare-gyare, ba mu rantsar da ita ne ba dukkan rantsarwa. Saboda haka inda aka ji kuskure da Allah kar a damu, inda hanyar da za a sanar da mu sai mu gyara. Idan ka ga kuskuren mutum wanda shi bai gani ba, sai ka ƙi ka gaya masa ya gyara, to kai ne mai kuskuren, shi kuma ya yi daidai, tunda ba da gangan ya yi ba. Yawwa, ko kullukum hatta'una wa khairu hatta'in tawwabu, dukkan ku masu kuskure ne, amma mafiya alkhairin masu kuskure su ne mutane da ke neman kuskuren su don su gyara. Masu hikima suna cewa ba shine abin mamaki kakka yi kuskure ba, a abin mamaki ka gyara. Eh, an gane ko? To mu ba da wannan ƙofa don Allah ne, daga cikin kowa ne, ko a kusa ko a nesa ko cikin masu kallon mu. Waje ka sa hukuncin nan ba haka yake ba, to in dai da dalili shirye muke, mun gane ko, mu koma can maraji inda muka ciro, ƙila mun yi kuskuren naƙalto shi, yanzu wanda kai ka ba mu ɗin shine daidai, sai mu koma sai mu gyara. Ƙila ma ba sai mun buƙaci komawa ma ga maraji inda muka ciro namu ba, dan baya yiwuwa kawai ka zauna ka ce ma mutane ku zo ga karatu, kai baka jinginan ma karatu ba, ƙarya kake, kowaye kai. Duk sanda za ka zauna ka ce mutane ku zo ga karatu, to dole sai ka jinginan ma karatun wani, ka gane ko? Sai ka koma ma littattafan malamai da ka ciro, ko malaman da ka zauna da su ka ciro wannan karatu. A kawai kai kaɗai ka zauna ka ce mana ku zo ga karatu, ba za mu yadda ba. Yawwa, ina fata mun gane. Saboda haka to har yanzu malamanmu da sauran yan uwan ɗaliban karatu marji'i ne wajenmu. Idan sun ga abin da yake ba daidai ba, shirye muke da su sanar da mu, mu koma mu gyara shi. Ma'ana ina ainihin nufi dai mu haɗu ga baki ɗaya yanzu mu gyara littafin. Abin da yake aishi nufi, in mun ga inda yake kamata lallai gyara ne, a gyara. An gane ko? Yawwa. A lokacin da na gama sai ina jin kaman anya ko akwai wani waje wanda yake gun nan bai yi ba, sai dai wanda ba a rasa ba. Muka kai wa Shehu Nafi Mina, wallahi tallahi sai da ya ciro waje 100 ba ɗaya, duk cikansu na yadda wallahi ba haka ba ne, 100 ba ɗaya da namba 100 ba ɗaya. Ai ga ma na arama can mai rubutu, sai da muka kwance littafi, ga ma na arama can mai rubutu, haska mishi ma na arama, tunda kana karantar da mutane ko zai karye maka ne, to ba shi ba komai. Sai da muka kwance littafi 100 ba ɗaya, da sai shi kila ba 100 ne saboda a tausayi. To amma duk da haka kaji abin da ya ce, wala so halati asuhiyya la afatu li hadha kitabi masu haqqahu min at-taqris. Ka kila dubunnai ne ma a kuwa, wannan shi ne gaskiya. Haza ma la dai atit wa ma ubaru nafsi. Yawwa, mun kira ta alfiya fi fiqh dariqa, baiti 1000 a cikin bayanin kai dariƙan shi Ahmad Tijani, Allah Ubangiji ya kare yadda gare su. Al-musammatu athumuru dani, athumur da damma ya zamo jam'i kenan, wato ‘'ya'yan itatuwa nunannu makusanta ga mai ɗiba. An ji ko? Ko a Samaru dani da ifradi kenan ko? Eh, jiya ma da sun kwana karatu. Eh, da ya je ku bashi mata, ku tashe su je. Eh, suna da hujja, ku tashi je daga ɗakin zawiya ko su sun kwana karatu, sun kwana karatu. Eh, mun gane ko? Ka je ka uzurinka, sun kwana karatu jiya. Eh, ka je ka kwanta, saboda hankali ƙwaƙwalwa tana buƙatar bar matsa ma kwakwalwanka haka. Eh, asamaru dani, an gani ko? Da ifradi kenan. A fi bayan ɗariƙati Ahmad Tijani, a cikin bayan ɗariƙan shi Ahmad Tijani radiyallahu anhu Allahu, Allah shi ƙara yadda ga Shehu Tijani. To shikenan, wannan shi mai rubutu dai Malam Arama da aka bashi kwafi shi ya dinga ƙare-ƙaren shi, amma dai ni na san wanda ya rubuta shi ne, gashi nan Abidu Rahman ko. To ga wanda ya tahqiqin sa shine al-muhaqqiqul fahama ad-daraka unwanu asrihi wa faiqi qarani al-wali salih an-nasih ashe Muhammadu Nafi ibn Ma'azu Sauke Ka Huta Mina Wilayatun Neja Nigeria. Halifan Shehu Tijjani na Neja, babanmu Shehu Nafi'u, shine ya yi tahqiqin littafin nan. Wanda ya rubuta ai shine malamin mu ƙare Gwani Ridwan Al-Harazimi, Allah Ubangiji ya ƙara yadda gare sa. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Muqaddima, ana cewa muqaddima da kisra, wato ita littafin ne take bayanin kanta. An gane muqaddima kenan, littafin ta ne muku bayanin kanta mecece ita, in an yi kisra kenan. Ko muqaddama, wani yanzu ya ne muku bayanin ita littafin. Muqaddima ismul fa'il ne, muqaddama kuma ismul maf'ul ne. Mun gane ko? To da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabin jin ƙai, annabin rahama, sayyidina Habib Muhammadin annabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Gashi kaman haka insha Allah. Alhamdulillahi al-ajallil qadiri subhanahu bi yadihi al-maqadiri mukawwiril layli ala nahari mudabbiril umur was-sabari thumma salatu wassalamu sarmada ala nabiyil Hashimi ahmada wa alihi wa sahbihi al-abrari fi kulli azmanin humul akhyari wa afdal rina alla tijani yambu kulli awliya rahmani yalihi ma hadha hadhahu al-hadi ma raha kullu ra'ihin wa gadi ala halifati riba barhamu man fihi kullu awliya qad hamu. Alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah al'ajal, wato asalin mai girma Allah kenan. Mun gani ko? Alƙadiri mai iko, subhanahu tsarki ya tabbata ga Allah, biyadihil maqadiri, wato ga ikon Allah ne da wato asalin tadbirinsa, wato maƙaddartan kowane al'amari, wato duk abin da ka gan shi Allah ya ƙaddara shi ko. Iza arada Allahu tanfiza shay'in hayya asbabahu ko, in Allah ya so zai yi abu to shikenan sai ya yassare hanya. Eh, tunda shi Allah ya so dai a rubuta littafin, to kaga ya yassare hanyar rubutawa din. Biyadihil maqadir mukawwiril laili, Allah shine wanda yake juyo da dare alan nahari akan rana, wani lokaci sai a ƙara daren a rage ranan, an gani ko? Wani lokaci kuma wa mukawwiri nahari alal laili kenan, shi ke jiyo da rana kan dare, sai a ƙara ranan a rage daren, ko kowanne yana zuwa a koda yaushe bisa dutin da aka nema gare sa. Dare zai zo domin Allah ya sanya sa libasa, wa ja'alna laila libasa, don mutane su kwanta a suturance su yi bacci. Ina fata mun gane. Shi yasa aka sanya hasken su na wata ya zamo mai sanyi, saboda suna buƙatar AC da za su yi bacci. Ko kuma wato asalin mai zuwa da rana, an gani ko, shi ma dan ya nasa duti. Wan nahara ma'asha ko wa ja'alna laila libasa wan nahara ma'asha, kazalika muka sanya, ai wa ja'alna nahara kenan, an gane ko? Sai muka sanya rana shi kuma ma'asha, dutin sa mutane a fita aje a nemo abinci. Kaga Allah ya zamo mene? Mukawwirin laili alan nahar mudabbirul umur, shi ke shirya duk lamura, duk lamuran bayi yana ƙarƙashin kulawan Allah ne da shiryawan Allah. Wasabbari, kuma Allah shine mai tsananin haƙuri wato akan wautan bayi da laifukan bayi. Thumma salatu, sannan tsiran Allah, wassalamu da aminci, sarmadan, wato ya zamo har abada, alan nabi, ya tabbata ga wannan annabin jin kai, alhashimi nasabi, wanda yake da nasaba zuwa ga Hashim, Ahmada, wanda yake da maqamul hamdu, wato Ahmada shine hairu man hamida wa hairu man humida, Shine mafi alhairin duk wanda ya gode ma Allah sai na sallama, shine kuma mafi alhairin duk wanda Allah ya gode ma, shine Ahmad kenan. Wa alihi wa sahbihi al-abrari fi kulli azmanin humul ahyari, humul ahyarun. Amma laluran wazani ya sa an yi kisrarsa ko alal sha'ir an yi tagayyara kale, ba haka ba? A da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama wa sahabi da sahabban annabin jin kai, al-abrar masu da'a ma Allah, masu biyayya ga manzo Allah sallama, ba su yi wani abu dan sallama ba illa ba da ruwan tasal waje sun yi gaugawa sun sadar. Wa ma nahahum an shay'in illa kafuwa zajar, bai hane su kan wani abu illa ai face sun tsawatu sun kame. To da wannan ne sahabban Annabi sallama ai sun fi kowa su ga Annabi sallama yayi abu fa ba da ruwan tasal wa yanhahum an shay'in wa kafuwa zajar. Wannan a nan mahallin haƙiƙanin gaban mahabban annabi take. Allah ka azurta mu don annabin jin kai. Kaji fi kulli azmani, a kowane zamani, iyalai da sahaba da salama humul ahyar, su ne zaɓaɓɓu, su suka kiyaye mana addini har muka zo muka samu. Idan da sun addalar da addini da ba mu samu ba, ko kuma mu samu sai an ce ka ce. Yawwa, sun ba da dukiyansu da lokacinsu da jinainansu da komai da komai. Sahabi zai tashi tafiyan wata 3 ko 4 saboda hadisi ɗaya, tafiyan wata 2 dawowa wata 2 saboda hadisi ɗaya. Ya kiyaye mana mu nan mu zo mu samu hadisi ɗaya. Min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ya ji Annabi sallallahu alaihi yana da kyan musulunci mutum ya bar abin da babu ruwansa, saboda mu ɗan baya mu su isar mana Annabi sallallahu ya ce haka, su tafiyan wata 2. Ƴan uwa, ga ruwa, ga sanyi, ga zafi, ga rairai, kwazanzamai, ga tsauni. Kuma kun san lokacin nan miyagun namomin daji ba sun nesa da gari ba ne, amma duk da haka ya jefa kansa ga mahaɗin irin wannan saboda ya ɗauko mana hadisi ɗaya mu yanzu mu amfana. Da haka ya ce maka fi kulli azmanin humul ahyar, a kowane zamani ana sanin darajar iyalan Annabi sallama da waɗannan sahabbai. Fa afdalur la mafifi sun yaddan Ubangiji alat Tijani ya tabbata daga Shehi Ahmad da Tijani. Yawa, alal Shehi Tijani kenan, sai ya share shehi din ko ya kawo at-Tijani. Yambu'i wato Tijani, in muka zo a shari za mu ji yambu'i wato asalin shi ne maɓuɓɓugan wato ulumi da faidani da awarif da ma'arifu da raƙa'iku da haƙa'iku da laɗa'iku, shine yambu, ko an gane? Na kulli auliyar Rahman, na dukkan auliya Rahman. La yashrabu walin illa min baharin, ba wani wali da zai sha illa face daga tekunmu, in ji shi Ahmad Tijani. In muka zo sharhi za mu ji dalilin haka. Yalihi yabi wannan yadda kenan, ana tare da ni ko? Ma haza hazahun hadi, matukan mai shiryatarwa haza ya dauranci hazahu daurin manzon ma matukan hadi shiryayye, ko ba a gane ba? Haza ya dauranci hazahu madaurantan Shehu Tijjani, wato matukan wanda Allah ya shiryata, ya karɓi ɗariƙa, ya yi ɗariƙan nan da gaskiya, ya riƙe ɗariƙan nan da gaskiya, ya gaskata Shehu Tijjani, to Allah Ubangiji ya ƙara yadda ga Shehu Tijjani. Ma raha kullu ra'ihin wa gadi, matukan dukkan mai tafiya da yammaci, ko don ya nemi ilimi ko don ya nemi halali, ya yi sammako, ya yi tafiyan yammaci wa gadi, kuma ya yi wato asalin sammako. Ala halifati rila, ya tabbata ga halifan Shehu Tijjani yardajje, Barhamu Shehu Ibrahimu, hujja, hujja a musulunci, hujja a sunna, hujja a ɗariƙa, hujja a ilimi, ƙuduwa a attaqawa, Shehu Ibrahim kenan. Man fihi kullul auliya, wani ne dukkan waliyan Allah hamu sun gigita wato a kan failarsa. Eh, kana da lokaci ga ko mutane da saura. Wa ba'adu falqasudu bi hadha rajzi Tabyinu wurdina bi lafzin mujaz, ay wurdi shehi Ahmadi Tijani man kala na bi amla'il awani mu'taziran inda al-fata labibi الكامل المفهس لأريبي لأنني لست لذاك أهل تراكم الأوهام والأشغال لكنني أسأل من رب الأولى أي بائس الأرسال عز وألا يعينني على تمام القصد بجاه خير الحلق طه الهادي وأن تكون خالصا لوجهه ونافعا لسالك سبيله حتى يرينا نفعها يؤم كل الورى وخيرها يدوم آباءنا وكل من أفاد أو من دعا أو من سعى وجاد أو من أفدناه بغير حد شيوخنا أبناءنا وجدي. Wa ba'adu, baicin wancan abin da aka kawo na basmala ɗin nan, mun gani ko, da hamdala da salsalan nan da kuma taralli, ba haka ba? Ma'ana su falqasdu, abin da ake nufi bi hadha rajul, da wannan yan baitoci ba har waje kenan, tabyinu yin bayanin wuri na ɗariƙa wani shi abun Tijani bi lafzin, da yan lafuzza mu da yan takaitattu lafuzozin ba su haura yan kalmomi 1000 ba, yan bayanoni 1000 ba. In ko akan bayani shi ɗari shi ai ba a ce komi ba, alfiya ba za ta ce komi kan ɗariƙan shi Tijani ba, ta ce komi ba. Yawwa, irin ulumi da yake cikin, ai na ga ma su Malam Nasiru lokacin da zan fara, sai ina ganin kai abu ne mai wuya a ce a samu baiti 1000. To na dai roƙi falalan Allah. Wallahi malam, da na shiga cikin kashfin abin da ke cikin ɗariƙan Shehu Tijjani, wallahi sai na ga in ba domin tausayi na ga wancan mai rubutun ba, sai na baiti 50,000, 5,000 kai, nawa kenan? Sai na yi 5,000 alfiyan, to sai na yi sau biyar, ba 50 ba, afuwar, biyar. Dole haka nan wani wajen zan kulle alƙalamin, wallahi ba dan abin da gun ke buƙata ya ƙare ba. To sai na ga malam mai rubutu ga can mai mana wannan rubutu, malam Aramma, saboda ƙafarsa, kuma ga ɗalibai ana kantar da allo, kuma ba rubuce-rubucen nan musamman na nan ba ɗaya ne hannunsa ba. Yanzu haka kusan diwani zai tunkara kuma ake kan tunkara. To an gani Malam Buhari, in aka matsa masa kuma kaga ai sai kuma gashi mu har yanzu ba a samu wanda ya ɗauki wannan hannun ba, ko a ce mu akwai mai wannan hannun, sai dai Shehu Ibrahim kuma ya koma Kano. Ka gani, har yanzu ba a samu wanda ya ɗau wannan hannun ba. Ƙwarai, Allah ya sa mu dace. Yawwa, baiti 1000 ba zai ce komi ba. Eh, dan haka ce maka bi lafzin mujaz. Yawwa, ai wurin shi Ahmadu Tijani, ai shine wurin shi Ahmadu Tijani man kala na bi amril awani. Hakika shi Tijani ya auna mana daga falalan Allah da mafi cikan mudu. Ane mutane mu'taziran hali ne wannan. Ai nan mun karanta hali ko? Yawwa, alhalu wa tamizu mansubani alhatilafil wad'i wal mabani ko mu'taziran. Kaga hali ne na mai rubutu. Ina mai yankan hanzari, ai an gani ko, indal fata, wajen ɗan saurayi. Wane ne ɗan saurayi? Man shadda washan mara fi tahsilil fadila, wanda ya zazzage yayi talhiyar rayuwarsa domin ya je ya tabbatar da ilimi, shine alfata. Ko shekaransa 100, ka gane ko, shine alfata ke. Wa inna khaira ma'atana wa shammara bihil fata ma fihi nafu lilwara. Ba haka mai zuwa ya ce ba, ko ba haka ba? Wa inna khaira ma'atana, mafi alhairin abin da alfata ɗan saurayi zai zazzage, ba haka ba, yayi ɗan mara a kansa, ya ce ma fihi naf'u lilwara, shi ne zai zo da abin da zai zama amfani ga halitta. Mu malaman mu a nan Zaria, mu kamar yadda muka yi bayani ai da koran, mu muna karanta littafi ne gun littafi. Haka nan malaman mu, malam da su muka rasa su a Zaria, Mu su ne littafin. Ai ga Malam Sarki nawa, kamar Malam Abubakar na malam baban Malam Tinimu mai rawar mutasar sharhinta mutasarul ai halili. Ku yi afuwa, zan yi yanda malam ke zama ne saboda tsufa ko malam da hularsa dogo hular da ya jingina ta haka, ba haka ba malam? Ku yi afuwa don Allah. Ga goron shi ya haka, ga goron shi ya haka, shi zai ja maka sharhin, sai ce maka duba ƙasa, ga ta nan a ƙasa, ba haka yake yi ba? Matanin shi zai ja maka sharhin ma, shi zai ce maka ka je sadara ta kaza, ga sharhin can. Shekaran 100 da kusan ai 15 ko 10, ba haka ba malam? To kai mai shekara 20, 30 ko 40 ka haddace ta motar ta, to wane ne ɗan saurayin wannan da shi an da suka ba shi da goro ko kai, ba haka ba malam? Ji muƙama, eh, ji a shu'ara, ji doliyan nan, ji hukami, ji alfiya, in dattijan nan ya shige ta. Baba malam muju magana mu da malam ɗan kenan. Har nan mun ji da malam sarki, ai mu gaishe shi, muka ce muna tuna abin da mahaifinku yi mana ilimi. Ai ko a ranar ai mun maimaita. War haka ya fi awa 7 da fitowa, ya fi awa 7 yana zaune karatu, ba batun karyawa ake yi ba. Yanzu yana nan yana ɗaukan zafi, ko da muka same su ya kai shekara 90. War haka yana nan yana ɗaukan zafi, ba a fara waƙa ba tukunna, dan bai ɗau zafi ba sosai. Fiƙihu kawai ake bugawa yanzu, ba mu shiga luga ba. Sai gefen 12, yana da kusan awa 10 a zaune, sannan ne za a shiga luga, su ishiriniya, su wane ne, ba haka ba malam? Sai bayan ƙarfe 2 can a je a yi sallah, a koma fiƙihu ɗin, sannan a sake komawa a shu'ara, a shiga, a shiga, a shiga. Ba a karya ba. Sai ko nan muna magana da ɗan, ya ce sai bayan ƙarfe 2 nan, wani lokaci wallahi sai 4. Fura ne wallahi, yan guntula guntula Buhari ba su fi wannan ba. Zai shiga da ruwa, zai dama, ba siga ba ma zai kwaila, ya sha, ya fito ya zauna, ya fito ya zauna. To yanzu don Allah, ai mu ne ai samari ko su na cewa ne ne? Allah ya sa mu dace. Wannan shine fata. Wa fatan lahu ijna'u ka halin mashhada wa hijal mashihati fil hada aishisati amad waqafun ladaihi nawa ashi zurum lasunan wa laysa fil liqa'i muharrabi. Allah ka taimake mu. Kai mala, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahama musu. Eh, ga gurbin su yana nan yana haske, ga gurbin su bai daina haske ba. Babu abin ban tausayi, abin ban mamaki, sai iyayenmu mata cikin gida da 'yan yaran masu fitowa. Mu a wannan lokaci, malam, ka manta ne? Iyayenmu cikin gida ɗan ikitat da 'yan ƙannan masu fitowa. Kai Allah, saboda haka mu mai da hankalinmu bisa ga abin da ya shafi zaurukan nan namu. Ba mu ce kar mai karatun zamani mai karatun kwali ba, mai karatun zamani mai karatun kwali, amma don Allah don annabi mu ci gaba yadda za muke raya irin waɗancan wurare, mu raya zaurukokinmu waɗannan guraben salihan bayi. Don Allah kar a waye gari a ce yanzu ba wannan tsari. Don Allah don annabi kar mu yadda, za mu yi hasara, kuma mu mun ci amanansu. Idan har mu ɗaliban yau mun yadda mun bar zaurukan bayin Allah nan, an ce wannan abin da suke yin nan ba shi a yau, to mun ci amanan su ko mun ci amanan ilimi. Mu mai da hankali yau, kar mu damu a ce ai shi nan ba a cin komi a cikin kuɗin cizo da wannan. Mu lokacin nan kana ganin tsutsa na cizon ka, tsutsa ba ka da ikon kashewa, tsutsa ta sha maka jini. Ga malam sarki zaune, in ƙarya ai nake yi. Kuɗin cizo sai dai suna kawai biki su fito a littafin ka su shiga littafin wannan, littafin wancan fito ya shiga naka. Wallahi a haka shi muka yi.
Malam, za ka ga kuɗin cizon tana cizon, ai sai dai ya haka ya canza mun bata wajen zama, bai kashe ba. Dan haka sa mu ba mu kashewa, ba su kashe kuɗin ai cizo. Don haka da mun rinka kashewa a gun. To musamman ma yanzu da abubuwa ya zo ba irin da ba, yanzu za mu yadda da kuɗin cizo duk ba sai sa musu ƙwari wallahi. Ka gani? To shine yake ce maka a mu'taziran inda fatallabi, ina mai yankan hanzari a wajen ɗan saurayi mai hankali, alkamil cikakke, almufahisi wato mai bincike, al'arimi mai hankali. Ba ka tsaya na karkan tsama mutane. Yawwa, assalamu alaikum ta'ala wa barakatuhu. Eh, Allah eh, mai hankali, mai wayo kenan. Mufahis kuma kaman kaza da take hawa kan kwai ke ƙasa. Mai ƙarin sharhin gun in Allah ya kai mu gobe, kuma na su in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Fata masu lafiya. Dan takaitaccen.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك